Shiga Makka, shi waliyin Shehu Abdullahi Hindi, Allah ya yi mashi kashafi. A wani ruwaya aka ce kuma Annabi ya ce ma Shehu Hindi, ya ce waliyin da zai hau kan mukamin ka ya shigo yanzu, yana nan a Makka. To shi Shehu Hindi ya hau matsayinsa na mukami wanda ba abin da ya rage, Shehu Tijjani kawai yake jira ya bar duniya. To ga Shehu Tijjani ya shigo Makka, kuma lokacin huskan shi na haske, ko kai ka haɗa ido da shi zaka ƙone, saboda yana hasken ma'arifa. Sai ba a ganin shi, sai almajirin shi da yake mashi hidima shekara 17 ko 18. Sai Shehu Hindi sai rubuta takarda, sai turo ma almajirin ta ƙasa don ba a gane shi. Sai ce, je ka hema na mutanen Magarib, ka ce ina Shehu Tijjani? In ya ce gashi, ka ce ni ina kiran shi ya zo, ina son ganin shi. Yana zuwa hema mutanen Magarib, sai ce, da Allah mutanen garin Magarib, a cikin kuwaye Shehu Ahmadu Tijjani? Sai ya ce gani. Ya ce zo, shehi na na son ganin ka. Sai biyo shi. Ana zuwa, shi almajiri ya shiga gida, Shehu Tijjani zai bi shi. Sai ce ma Shehu Tijjani, a'a, dakata, kai baƙo ne. Shehu Tijjani bai mashi gaddama ba, sai ya tsaya a zaure. Waliyin nan sai ya shiga, sai ya rubuta takarda, ya ce gashi mun zo da Shehu Tijjani. Sai ya ce to alhamdulillah. Sai shi waliyin sai ya rubuta takarda. Da ya rubuta takarda, abin da ya rubuta a takarda, ya ce ni na hau mukami na, dama kai nake zuwa, tun da na ji an ce ka zo, to nawa ta ƙare, rayuwa na ya ƙare. Saboda haka Shehu Tijjani, kai ne magajin ilimi na, duk ilimin da nake da shi kai ne ka gada, Annabi ya juye maka. Matsayina da halina da muƙamina duk kai ne magajin. Dama ma kuntu an taziru illa anta, ba wanda nake jira sai kai. Amma ina roƙonka, zan mutu ranar Idi, ranar 10 ga wata. Ya ce mashi zan mutu, in na mutu ka kasance a cikin jana'iza na, ina so kana cikin sallan jana'iza na, amma ga 'ya'yana nan, don Allah kai masu addu'a. Haka ko aka yi, ranar Idin ko ya mutu. Shehu Tijjani ya zo ya halarci jana'izansa. Da ya halarci jana'izansa, shikenan, ya tara 'ya'yan ya yi masu wasici. Sai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai kama shiga Madina. Yana zuwa Madina, da ya je Madina, sai ga waliyi na Madina na wannan lokacin, kiran shi Abdulkarimu Sammani, Shehu Abdulkarimu Sammani. Shehu Tijjani yana shiga ya ga Abdulkarimu Sammani. Sai Abdulkarimu Sammani ya ce, Shehu, ka iso? Dama Annabi ya gaya mun kana zuwa, gashi ka iso. Ya ce na iso. Sai ya ce ma Shehu Tijjani, ka zauna a nan. Ya ce a'a, ni na zo ziyarar kakana ne, amma waliyin nan na Makka shi ya bani labari, yasa na ce bari in zo in ziyarce ka. Sai ce to shi kenan. Ya gama, shi ma ya ɗauki asararu duka ya ba Shehu Tijjani. Ya dawo Makka, ya dawo kuma Misra. Yana Misra yana zaune, sai yana yawo a garin Misra, anguwa anguwa. Sai je wani anguwa da ake kiranta Wajidata. A kasuwan garin kawai sai ga almajirin shi na farko, Shehu Aliyu Harazimi. Yana ganin Shehu Aliyu Harazimi, sai ya ce ma Shehu Aliyu Harazimi, kai ɗan samari, kalle ni. Sai Aliyu Harazimi ya kalle Shehu Tijjani, ka san ni? Ya ce ban san ka ba. Sai ce ka tuna ka taɓa mafarki ka ga wani dattijo an ce maka shine shehin ka, Shehu Ahmad Tijjani? Sai Aliyu Harazimi ya ce ni na manta, an daɗe. Shehu Tijjani ya ce tuna dai. Sai Shehu Tijjani ya shi haka mai albarka, sai mashi haka, yana mashi haka kawai, Aliyu Harazimi ya ce kai, ga mafarkin ma na ga ya dawo. Sai ce lallai na tuna da an daɗe, amma na tuna yanzu da ka taɓa kaina. Ka san wani da murya da wa'azi ake mashi fazakir, wani kuma da harara, wani kuma da an taɓa kan shi kenan makasudi ya cika. To shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai ce na tuna. Ya ce kai, mafarkin da na yi ma, wallahi yadda na ganka da rigar nan, yadda kake a haka na ganka. Shehu Tijjani ce to ni ne Ahmadu Tijjani. Sai ce an gama. Ashe lokacin